Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar muhimmancin gaske. To insha Allahu wannan bidiyo ɗin namu shi ma ya shafi abin da ya shafi editing ɗin bidiyo, wato za mu nuna wani abu wanda yake da alaƙa da editing ɗin bidiyo. A duk wanda yake yin editing ɗin bidiyo zai so ya san irin wannan abin. Kamar yadda kuka gani a title ɗin bidiyon da kuma thumbnail ɗin, za ku ga cewa akwai alama da nai. To shi wannan bidiyo ɗin ba wani abu zai nuna mana ba face yanda za ka yi amfani da hannu wajen nuna abu. Kamar misali, za ku ga wasu abubuwan mukan sa kamar arrow, za ku ga yana tafiya yana nuna abin da ake so ya nuna. To wannan karan kuma za ka iya ka sa hannu ne, za ka iya ka sa hannu, wato wani hannu ne zai fito sai ya zo ya taɓa abin da kake so ya taɓa. Kamar yadda kuke gani, ga hannayen suna zuwa su taɓa abin da za su taɓa. Misali, kun ga wannan hannun. To insha Allah, to irin wannan hannun su ne za mu nuna a yanda ake samun su da kuma yanda za ka yi amfani da shi a cikin bidiyon ka. In kana so a taɓa wani waje, to za ka baya hannun wannan umarni akan ya danna gurin da kake so ya danna. Da haka insha Allah wannan bidiyo ɗin akan haka zai yi bayani, a zai wato akan haka za mu gina wannan bidiyo ɗin. Da haka da Allah muna roƙon wanda suke sabbin zuwa ne kar su manta da Allah su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin san da su sabbin bidiyo da zaran mun ɗora. Sannan idan bidiyon ya burge su, da Allah su danna alamar liking, su danna alamar liking domin ƙarfafa mana gwiwa sosai sosai sosai. Ku biyo mu ku ga yadda wannan bidiyo zai kasance daga farkonsa zuwa ƙarshe kamar haka insha Allah.
To alhamdulillahi, kamar yadda na muku bayani yanda za ka sa hannu ya nuna wani abu da kake so ya nuna. Kamar yadda kuke gani, mu muna amfani ne da mouse, wato shi wannan abu wanda ake amfani da shi a kwamfuta. To amma akwai kuma hannu da yake zuwa ya nuna abu wanda na yi muku misalin shi a gabatarwa. To shi kuma a yanzu abin da zan nuna mana dai shine, a baya kamar yadda na yi muku bayani cewa a baya mun taɓa yin wannan bidiyo ɗin, to sai aka samu wani akasi muka goge bidiyo ɗin. To amma yanzu shine zan yi mana, wanda ba su gani ba insha Allahu zai amfana da su. Kamar yadda kuke gani, akwai hannu wanda ake sawa sai ya nuna abin da ake so ya nuna. To ba tare da ɓata lokaci ba dai mu shiga cikin bidiyon. Na farko dama ka gama editing ɗin bidiyon ka, komai ka sa shi a mahallinsa. Yanzu abin da ya rage ma shine sa wannan hannu ka sa shi ya dinga nuna inda kake so ya nuna. To wannan shine abin da za mu yi. Kaga in ka gama editing ɗinka na bidiyo komai da komai, to kawai sai hannu. Shi kuma hannu ɗin ta yanda za ka same shi, za ka je Google, YouTube, ka rubuta musu hand green background, to za ka ga hannuwa da yawa sun bayyana, ko kuma wasu abubuwa da suke da alaƙa da hannayen dai za ka gansu dai kala da yawa. Sannan mu a cikin wannan channel ɗin mun yi wannan bidiyo kuma zan sake ɗora muku shi yadda wanda yake da buƙata zai iya saukewa. Shi kenan insha Allahu zai zama ya yi amfani da su, kala kala ne, kuma insha Allahu zan sa muku su a yau ɗin nan. Da haka insha Allahu za ku gan su. A baya na taɓa sa wasu, to amma wannan karan zan sa kala kala. Akwai mai clicking biyu, akwai mai ɗaya, kala kala ne dai. Da haka insha Allahu zan sa muku su a cikin wannan channel ɗin. Zan yi muku green screen ɗinsu sai in ɗora muku, insha Allahu za ku ga a yanda suke insha Allah. To wannan shine insha Allah. A taƙaice mu shiga cikin kamar ga a ci wannan kun gan shi nan, a ci wannan shine bidiyon da muka wanda mun riga mun gama editing ɗin shi. To bara mu shiga kamar haka. Za mu shiga nan gurin kamar yadda aka sani.
Kamar yadda kuke gani, ga bidiyo ɗin nan a gaba ɗaya, ga shi nan. To yanzu misali idan muna so mu nuna wani guri da muke so a shiga gurin, to kun ga za mu je mu lalumi daidai gurin da wani muka magana akan a shiga nan gurin ko. To ni daman na riga na ɗauko shi wannan green background ɗin, kamar yadda na muku bayani, daman ni akwai shi a wayata. Kawai abin da zan yi yanzu shine kawai zan ɗauko hannun ne. Kai kuma in baka da hannun za ka iya zuwa ka ɗauko shi, yana nan a channel ɗin nan nawa. To kamar yadda kuke gani yanzu misali a daidai nan gun ne ake so a shiga wani waje, kamar yadda na yi bayani a bidiyon. Ga wannan kun gan shi nan YT Studio a nan, shi ne a bidiyon abin da nake cewa ku danna a YT Studio, wato ku shiga cikin shi. To abin da za ka yi yanzu kai sai ka shiga nan layer kamar haka. In ka shiga layer sai ka shiga media ɗin nan, kun gan shi media, sai ka shiga, sai ka ɗauko wannan bidiyo ɗin da ka ɗauko a YouTube. Kun gan shi nan, mu ga namu nan, kun ga namu nan mu a nan. Da haka wannan shi ne namu, kun gan shi green screen ne kuma, amma ga shi hannu ne a nan. To shi wannan hannun shi ne za ka yi amfani da shi. To yanzu misali tun da nan ga kore da yawa, nan ga kore da yawa, amma ko baka rage shi ba kai ba matsala. Almuhim abin da ake so koren ka iya fidda green background ɗin ya fita sosai, saboda in bai fita ba bidiyo ɗin zai ɗan yi ɗan dusu-dusu ko yaya, duk da idon ka ba lallai iya gane cewa yayi dusu-dusun ba. Da misali za ka iya kai cropping ɗin, kun ga inda na taɓa ai ko? Yau sai ka ɗan rage misali koren nan gefen tun da ba hannun ne zai yi ɓangaren ba, shikenan sai ka danna good kamar haka. To kaga yanzu ya zama gashi nan ƙarami kamar haka. To za ka iya ka shiga chroma keys kamar haka, sai ka shiga kai enable nan gurin, sai ka danna shi kamar haka, sai ka zo nan gurin ka cire wannan background ɗin. Kamar yadda shi cire background mun yi bidiyo da dama da kuma yadda ake yin sa. To yanzu misali gashi mun cire background ɗin, kun ga yanzu sai hannu shi kaɗai a gurin gashi nan. To kuma muna so ya danna wannan YT Studio ɗin ne, kun gan shi a nan sama. To yatsan za ka saita shi daidai ya hau kan YT Studio ɗin, kun gan shi nan. To shi kenan, bara ku ga in ɗan yo baya in ɗan shika shi kamar haka misali. Kun ga yana dannawa sai kawai kai tsaye sai gurin ya shiga. To daman gurin abin da nake cewa ku danna nan, daidai gurin da nace ku danna nan, sai na kawo shi wannan ɗin sai na saita, sai na ɗora shi a wajen. Kun gan shi nan? To haka ne, haka ne wannan ɗin shi. Misali ba in ƙara shika shi ku ga yadda yake. Kun gani, sannan da ya je ya nuna ɗin sai ya kauce kuma sosai ya bar wajen. To haka haka duk inda kake so ka nuna a bidiyo ko ma a ina ne, to za ka iya ka danna wurin. Yauwa, to wannan zai taimaka sosai, zai taimaka sosai wajen misali kamar ko da yake ba sai na ƙara muku wani misalin ba, na san kun gamsu da yake daman wasu sun san yadda ake yi tunda na taɓa yin bidiyo daman a kan shi. To wannan mun yi bidiyon mun yi shi ne akan wanda ba su sani ba kuma ba su san yadda ake yi ba, shi ya sa muka yi wannan bidiyo ɗin. Da haka insha Allahu, kamar yadda na yi muku bayani kuma da cewa insha Allahu zan nuna muku, zan ɗora muku su wannan hannayen kala kala ne, kuma insha Allahu zan ɗora muku su a wannan channel ɗin. Kuma kamar yadda kuke gani za ku ga nawa na sa shi ƙarami ko na sa shi babba. To tana iya kai zama babban hannu kake so, wato ya zama kamar girman haka. Kun gani? To in kamar girman haka ne ma za ka iya ka sa shi, kun gan shi kamar haka. Saboda za a fi ganin yatsan ai sosai, za ka iya ka buɗe shi. To misali bari an ƙara shika shi ku ga yadda zai yi. To kun ga yadda ya zama babba. Kuma in kana so ka iya ƙanƙantar da shi duk dai gwargwadon yadda kake so. Sannan duk inda kake so a nuna ɗin haka za ka dinga yi. Misali tun da ka riga ka gama kwafi ɗin wannan, wato ka gama kawo wannan kuma ka fidda background ɗin shi, to a ce kuma kana da wani a gaba.
Wani gurin da kake so ya ƙara nunawa, ba sai ka sake shiga layer ka je ka sake ɗaukowa ba. Kawai abin da za ka, in kana so ka kwafi ɗin shi ya zama a gaba ma ka sa a wani wajen, to shine ka zo kan shi kamar nan ƙasan nan da kuke gani, sai ka taɓa koren shi ta nan, ko ka taɓa ta saman nan, ka taɓa kamar haka. To sai ka zo nan gurin, ga su ɗigo-ɗigo nan guda uku, kun gan su nan, sai ka taɓa kamar haka. In ka taɓa nan gurin, sai ka zo nan gurin, kun ga nan wannan zaɓi na farko ɗin, shi za ka shiga kamar haka. Za ku ga gasu a nan gurin sun zama guda biyu. To kuma guda ɗaya inda kake so ka taɓa ɗin yana gaba, kaga sai ka danne kan ɗaya kamar haka, sai ka janyo shi. Za ku ga ya bar muhallin can ya dawo wani muhallin daban. To wannan shine misali yanda za ka yi, shine za ka iya kai shi kuma duk inda kake so. Haka in sun haura haka ma, ko da sun kai guda nawa, za ka iya ka ƙara kwafi ɗinsu, ka ƙara kamar yadda muka wancan kwafi ɗin, ka danne kan nan ɗin, ko kuma ka danne kan nan, to sai ka shiga nan gurin kamar haka, sai ka zo ka shiga wannan zaɓi na farko ɗin kamar yadda na yi muku bayani. To wannan darasi ɗin shine, kuma insha Allah zan sa muku hannaye ɗin da yawa yadda za ku yi amfani da su lafiya lau a cikin wayoyinku ta hanyar editing. Ina fatan wannan darasi ɗin ya burge ku. Da wannan nake cewa da Allah, wanda ba su yi mana subscribe ba, muna roƙon su da su danna mana alamar subscribe don ƙarfafa mana gwiwa, sannan kar su manta su danna alamar like, su danna alamar like. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.